Irin yadda saɓani ya kai, duk irin yadda rashin kyautawar wani yake a gare ka, kada ka yadda ka ɗauki hakkin shi ta hanyar rashin yi mishi adalci a koma menene, ba ma a wannan babi na sulhu kaɗai ba, a ko menene. Labari in zaki bayar akan ƙawarki, ki bayar da labari na gaskiya na adalci. Idan matsala kuka samu ko faɗa kuka yi, to ki ba da labari na gaskiya na adalci. Abin da ta yi ki faɗa, wanda ba ta yi ba ki kira mata. Wannan shine cikar adalcinki a kanta. Duk yanda zai zamanto kuna da saɓanin fahimta da rashin jituwa da wata ko da wani ko da wasu ko da 'yan gidansu wane, kar ki yadda ki siffanta da siffa ta rashin adalci a kansu ta hanyar ɗora musu abin da ba shi suka aikata ba, dai sai ya zamanto kin zalunce su da harshenki, ko ta hanyar yi musu wata mu'amala wadda take mummuna, sai ya zamanto kin zalunce su a mu'amalance. In kina so Allah ya taimake ki, ya baki nasara akan dukkanin al'amuran da kika sa a gaba a rayuwa, to ki siffanta da siffa ta adalci, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gadar miki da sakamakon da yake gadar mawa bayansa masu tsoronsa, masu tsantseni akan bin abin da Allah ya haramta. Domin da ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci domin ya fi kusa zuwa ga tsoron Allah.